Wallahi tallahi ta fashe. Satoshi ta fashe, dan bara uba. Allah mun gode ma. Wallahi duk wanda bai mining na Satoshi Core ba, wallahi yana ruwa. So bari mu baku sabon object da suka saki. Kowa ya buɗe kunnen shi ji. Idan na yi ba daidai ba, na san akwai wanda sun fi ni sanin abin. So amma ni ina yin iya ƙoƙari na, abin da zan iya zan yi nima. So da farko dai akan maganar delegating ne. Idan kana Satoshi tun daga kan guda ɗaya, kan 20, 50, 100, 500, 1000, 5,000, 10,000. So na farko, idan kana da Satoshi ƙwaya ɗaya, Satoshi Core, idan kai delegate ka ajiye shi, so a duk kullum zaka samu 0.006. Idan aka a kullum in aka wannan, idan aka juya shi a kuɗin Najeriya, a kullum zaka samu 7,028, abinda zaka samu kenan kullum. A wata kuma, in aka duba monthly, abinda za su baka shi Core din, za su baka 0.018, abinda zaka samu kenan a wata. Sannan kuma a duk wata a kuɗin Najeriya, a duk wata, ku saurara ku ji fa, a duk wata abinda zaka samu a kuɗin Najeriya, zaka samu naira 20,000, 28,047, abinda zaka samu kenan. To kun ji fa, na Satoshi guda ɗaya kenan. To bari mu je na Satoshi guda 20. Idan kai delegate ɗin Satoshi guda 20, abinda zaka dinga samu, abinda za su dinga baka a kullum, za su dinga baka 0.012, abinda za su baka kenan. Sannan kuma in aka juya shi a kuɗin Najeriya a kullum kenan, kaga zaka samu naira 14,056 da wani abu. Abinda zaka samu kenan, zaka samu 14,000 da wani abu kullum, 14,000 da wani abu. Sannan idan kuma aka koma monthly na Core, abinda za su ringa baka, za su baka 0.36, abinda zaka samu duk wata kenan. So wannan 0.36 din, idan muka juya shi a kuɗin Najeriya a naira kenan, kaga kenan a duk wata zaka samu naira 400,370 da wani abu a duk wata, abinda zaka samu fa kenan fa. Ka duba duk wata abin da zaka samu. To bari mu je na gaba. Idan kuma kai delegate din Satoshi guda 50, guda 50, a duk kullun za a baka 0.03, abinda za a baka kenan kullun, za su baka 0.03. Amma kuma idan muka juya wannan 0.3 ɗin nan a kuɗin Najeriya, abinda zaka samu a kullun, abinda za su dinga baka kullun fa, kullun za su baka 36,000. Dubu nawa? 36,042 da wani abu ko. So idan kuma monthly, abinda za ka duk wata, abinda za su ringa baka duk wata, za su ringa baka Satoshi 0.9, abinda za su baka kenan idan ka aje guda 50, idan kana da shi kenan fa. Yawwa. So idan aka juya wannan 0.9 din a kuɗin Najeriya, a duk wata abinda zaka samu, bari mu gani, wai sai na duba da ke, zaka samu naira 192,000 da wani abu, abinda zaka samu kenan. So bari mu je kuma na gaba. Idan kuma ka aje Satoshi guda 100, so a duk kullun za su baka 0.6. Wannan 0.6 ne, idan kuma aka juya shi a kuɗin Najeriya, a kullun zaka samu naira 72,000 da 70 da wani abu ne ko.